'Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots.
Okay. So jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan bidiyon a wannan lokacin. So a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da za ka buɗe, wato ma'ana Adsterra, ma'ana AdSense Terra. Okay, maimakon a ce AdSense, Google AdSense, so shi kuma AdSense Terra kenan, Adsterra kenan. Google AdSense Terra kenan. Okay, zan nuna maka yadda za ka buɗe shi step by step da kuma yadda zai fara aiki. Okay, so ba tare da ɓata lokaci ba, mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. Amma idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, kada ka manta ka mana subscribe, sannan ka mana ƙararrawa, ka samu tabbaci Allah kana tare da mu. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Okay, so da fari abin da za mu fara yi shine za mu zo mu buɗe Chrome browser ɗin mu kamar haka. Okay, so bari mu ga. Okay, so za mu buɗe Chrome browser ɗin mu kamar haka, ko kuma wata browser tamu daban dai again. So what's next a ciki? Bari mu ga, bari mu kashe wa'innan abubuwan. Okay, so bari mu bari. Yanzu abin da ya kamata mu fara yi, a lokacin da ka buɗe nan tab ɗin, za ka rubuta ADS Terra, ADS Terra. Okay, so ka ga nan ma fito, za su ce mu resuming ma you are joined. Zan ce a'a. Ga shi kuma AdSense login, ga home AdSense ɗina, ga kuma dashboard AdSense ɗina. Okay, so wannan nake son in buɗe yanzu. Yanzu za mu tafi direct zuwa gare shi. So idan muka ce, za ku ga website ɗin da oh, wannan sponsor ne, ba na shi ne. Okay, so ga nan, wannan shine AdSense abin ɗin asalin shi ɗin. So da shi da za mu ga slash login wannan. So ko ma dai wani ne za ka iya shiga, zai kai ka direct ɗin, ko wannan ɗin ne ko wannan ɗin ne. So amma dai bari mu shiga na biyun saboda shi ke da alaƙa da AdSense ɗin, su ne website ɗin nasu na asali. Okay, so yanzu abin da za mu fara yi a nan ciki, za ku ga nan ya buɗe mana kamar yadda kuke gani haka. Kai, ya na ga in ne haka yawo yake ɗan aro ɗin gurin. La illallah. Okay, so abin da za mu fara yi, za ku fara zuwa ku ga irin dokokinsu yadda suke. Za ku ga nan kuma yadda a percentage ɗin yake, ga kuma yadda idan kai publishers ɗin shi na AdSense ɗin za ka sa yadda za ka samu, ga kuma affiliate marketing, masu affiliating kenan. So ga kuma yadda za ka yi affiliate. So za ku ga duk ga nan sun faɗi abin ɗin yadda tsare-tsaren suke, wanda inda za mu ɗauko shi a haka, idan baka jin Hausa, abin da za ka yi, za ka zo nan ne da kai kwafi ɗin abin. So za ka yi kwafi haka, sai kai pasting. Okay, so da ka tashi za ka buɗe abin da ake ce ma Google Translator. Ka gani? Da ka tashi kawai a jikin abin da ka sa translation, translate, za ku ga kawo ka fuska kamar haka. Okay, so anan za ka je ka paste shi, ka juya, kai komi a cikin nan. Okay, so yanzu misali kamar Turanci ne abin nawa, a yaren na ina English yake. Okay, so ina son ya koma ta Hausa, to zan yi pasting ɗin shi zuwa haka ya koma Hausa. Oh, so ko kalmomin sun yi yawa. Oh, eh, whatever dai, duk yanda ma dai yake, haka ma dai yake, ku yi, ni ba shi zan yi ba. Okay, so yanzu me za mu fara yi? Za mu je sign up ko kuma za mu ta login? Okay, so za mu ta sign up ne gaba ɗaya. Za su ce don me za ka buɗe shi? Ga yanan, ga wannan domin AdSense ɗin shi, domin kuma wannan as affiliate marketing kenan, as affiliating sayan da za ka yi generating ɗin wani website ɗin da suke sai da wani abun. A kusan me ake ce ma affiliating. So nan kuma AdSense CPA, CPM, CPC. Okay, start promo your brand or offer. So ya danganta da wani za mu buɗe a ciki. Ga publisher, ga wannan AdSense ɗin, ga kuma wancan. So yanzu abin da za mu fara, bari mu buɗe na farkon. Wannan kenan, advertiser ɗin nan. So idan muka shige shi gaba ɗaya haka, idan abin ɗinka za ka yi for monetize website ɗinka, so za ka yi amfani da abin ɗinka, za ka yi amfani da wannan ɗin nan. So idan kuma ka buɗe shi ne da niyyar ka samu kuɗi ko da ba tare da wannan ba, so za ka tafi wannan kenan. So dukan za ka iya zuwa su baka link kuma za su yi approving ɗinka lokaci ɗaya, amma kowanne da kalan nashi yanda abin yake. Okay, so zai kawo mana fuska kamar da kuka gani haka. Nan guraren zai kawo maka nan kamar haka. A Kun ga nan suna magana advertiser, so zan zama advertiser ne. Password requesting, email requesting, message, account requesting. So abinda za mu fara yi a nan gwarin, nan za ka faɗi "How did you know about us?" Oh, me ka sani a kansu? So yanzu abinda za mu fara yi a login request, za mu sa Abbalo MBC. Ok, bari mu sa da baki Abbalo, bari mu bar shi haka. So user ɗin da zan yi abin login kenan, Abbalo. Ok, so ya danganta duk inda na yanzu. Wannan shine user ɗina da zan yi login. Sai nan kuma name, asalin sunan nawa kenan a ciki. Zan rubuta haka, bari in sa manyan baki, Abbalo, Abbalo MBC. Ok, Abbalo MBC. A wannan shine sunan gaba ɗaya abin nawa kenan. Sunan kuma za su ce mu zaɓi messengers. Wannan za su ba mu damar da messenger request, kamar irin da abin nan namu haka, kamar ya zan ce, irin group group ɗin namu haka, ko kuma lambar WhatsApp ɗinmu na irin wanda muke using da su. So kuma ga nan za su ce da niyyar me za su riƙa tura maka sako, ko da Facebook ko da wannan. Za su yi linking ɗin shi ne domin su tabbatar cewa idan dai kana a cikin abin nan. Okay, so yanzu me za mu zaɓa daga ciki? A Facebook za mu zaɓa ko WhatsApp, WhatsApp number? So bari mu zaɓi WhatsApp. Idan muka ce za mu zaɓi WhatsApp yanzu, za ku ga sai mun je mun ɗauko musu link ɗin WhatsApp ɗin namu. Ok, so yanzu abin da za mu fara yi a nan ciki, za mu fara zuwa mu sa, bari in nemo abin ɗina. Kowa cikin ku da ya san yadda abin ɗin yake, a yanda ake gano wannan. Ok, ga shi nan. Idan Facebook za ka sa musu, ka sa musu Facebook. Idan kuma WhatsApp ɗin naka za ka sa, ka sa. So WhatsApp ɗinka sai ka nemo link ɗin shi. Ni dai inda kun ga misali, for example, wannan gashi nan shine link ɗin WhatsApp ɗina. Gashi nan wannan, okay, shine link ɗin WhatsApp ɗin nan wannan da kuke gani haka. So inda na yi copy ɗin shi, a inda zan yi pasting ɗin shi can zai kai ni direct wani gu. Okay, so ya muka je, oh, nan kan website ɗin mu ne. Okay, so yanzu za mu zo mu paste wannan abun nan ɗin nan gurin. Okay, sai na requirement, add ACPA network, direct advertiser, add network. Nan gurin in ka tashi kawai ka sa direct advertiser ɗin nan. So nan kuma, to wani zan riƙa samu wannan kusa akwai abin da ake ce ma CPM, akwai abin da ake ce ma kai wannan da an zo kan darasin abin nan AdSense da za ku iya gano wannan abin nan ɗin duk yanda yake. To amma dai abin da yake baka shawara nan ciki, a kowane a cikin su nan, kai ka ɗauki CPM ɗin kawai ka bar shi haka. What do you know about that? So nan za ka sa duk wani abin da ka sani a kansu ne. Za ka iya sa menene, for example, okay, so what do you know about that? So nan da abin da ka so ma za ka iya sa a ciki, kamar like I know you, bari ku gani, bari mu ga me za mu sa musu. I know you, I know your business. Business, okay, know your business, and then I have interest okay, that is why. Okay, nan ta abin da ka so ka sa ba za ka sa. Za mu gani, that is why. Okay, za ka danna direct sign up ɗin nan, sign up. Yanzu da kun ga, so akwai gunda mu siya password kenan da email. So email da password haka ne. Yanzu za mu zo mu sa musu email a password ɗin mu. Bari mu ga wani baki muke ne, a wanyan baki muke koko ya wanyan baki muke. Bari mu sa shi haka. Zan sa password ɗina.
Okay, sai in sa email za su riƙa min requesting. So wani abun nan zan sa, bari in sa email ɗin wannan balo, yawwa, abbalonbc@gmail.com. Ok, so ga yan na sa musu abbalonbc@gmail.com. Ok, so kun ga yanzu bari mu tai sign in mu ga, za ku ga ya wuce mana directly. Za mu gani in kuma da wata matsala zai tsaya. Ok, so kan ga nan ya tura sako zuwa cewa ya tura, sai ya send da saƙon nawa zuwa email ɗinmu. So saving, an yi saving, whatever, yi saving nan. So yanzu sun ce sun tura. Yanzu abin da za mu fara yi, za mu fara zuwa ne mu gani email ɗin namu. Bari mu gani email, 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 email. Ah, so nan fa za mu iya zuwa, bari mu gani ba wannan ɗin a kai ne Gmail. Ok, bari mu gani Gmail ɗin namu, inbox ɗin namu mu gani. So ba abin da a ciki. Ah, ok, za mu ga. Ah, lallai babu shi. To bari in je in yi adding ɗin shi. Sun tura saƙo a gare su ce bari mu je mu yi adding ɗin shi. Ok, ta yawwa, mun sa ɗin shi. Okay, so whatever, gashi nan dai. Mun je direct password, sai mu ce kai, ba zan waɗi muku farkon password ɗina, na ji ana abin nan ne. So bari mu ga ina ga haka yake. Ah, kai, ina yake, ina yake, ina yake? Bari mu ga. Kai, wai ya aka yi ne? Ai na gani password ɗin na manta shi. Ɗan abu ƙanƙani. To za mu ga. Bari mu je, bari mu riƙa copy. A ba zan nuna muku password ɗin nan ba malamai. A to ai shi ne duk matsalar da zan samu, wallahi na gama daidai ba ne. Kai, to wannan dai kan kun sha ruwa. Bari yanzu nan gurin bai yi ba, bari in je nan cikin wayata kenan sai in yi verifying ɗin. So ta yanda direct da na yi verifying yayi success shi kenan. Ni na manta password ɗin nawa ne. Ni kai, matsala ta ma ta fi ni ƙarfi wallahi. Alƙur'an, za mu ga ina ma yake. Ok, ko gashi nan sun ɗora shi. So complete payment. So za su turo maka code, za su tura maka confirming. Da ka yi confirming directly za su nuna maka yayi success. Ok, ko a wayarka ne in ka loga ka ga haka ka tura, sannan za ka dawo kawai da yayi success. Kun ga email ya ce mun yanzu verifying successful. So yanzu yayi successful. Yanzu abin da za a yi, sai in je in yi login ɗin shi. Okay. Yanzu login ya rage mana mu je mu yi. Bari mu koma yanzu cikin shi. Ina yake? So yanzu ina ma yake? Sign in za mu je mu yi. Za mu ga. So yan bala'i kenan. To ku yi haƙuri mana, ai na riga na yi saving, na yi verifying ɗin nawa. So kun gani, verify was already confirmed. Wani da an riga an yi ta kawai suka ce sai in tai kawai sign in ɗin can. So na je sign in ɗin nan, za ku gani. Na je sign in nan, kun ga sun ce sun rubuta password ɗin saboda na ce su saving, zan tai direct sign in.
Ok, ga na yi verifying successful. Zai buɗe mana yanzu. Yawwa, so kun ga buɗe mana account ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ga nan step 1, step menene zan yi. So na san da wannan da kai taku ba kun haɗi ba. Create my pen, wannan duk na san shi. Ok, to a yanzu mun gama buɗe account ɗin mu kenan. Yanzu saura abin da ya rage mu je mu yi yadda za mu yi loading ɗin link haka. Ga gurin da mu samun benefit haka na cikin abin ɗin namu. Ok, so a kai ba so nake ku nuna mun gurin ba, na nuna musu ne su je. Yawwa, so a nan ciki akwai yadda za ku yi. Nan gurin za ka rubuta pen ɗin abin ɗin naka, a misali kamar sunan abin naka, website ɗin naka ko wani abu naka a ciki. Sunan kuma traffic, a all traffic kawai. Nan kuma format desktop ko wannan, ko kawai ka bar shi haka yadda yake. Nan gwaran sai ka zo ka paste link ɗin da kake so ka yi wannan ɗin da shi. Ok, a nan kuma uploading, a loading review photo kenan. So wannan abin za ku yi ta gani dai. Ga nan country block, wannan na Adsterra abin nan kenan, advertiser. So zan yi muku yadda ake buɗe na ainihin wato publisher da kuma asalin affiliate. Ok, affiliate wanda ake affiliate marketing kenan. So duk zan nuna muku yadda ake, amma yanzu ga yanan na yi muku wannan yadda za ku ga yadda yake. So ga statistic dashboard, create pen. So nan gwaran duk harka abu nan, in kana da website akwai yadda nan ciki za ka posta shi, ka je ka follow ɗin kai wani abu. So amma dai wannan duk za mu zo kan wannan darasin a ciki. Yanzu muna kan darasin buɗe shi ne gaba ɗaya a duka, ba wai mi wani nisan da za a ce an tafi direct kai tsaye zuwa wannan matakin ba. Okay, nobody was switch menene. Okay, so duka duka anan za mu tsaya da ku, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba. So ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, a kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Okay, so mun gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Okay, mun gode.